Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanunsu. A cikin labaran namu za ku cewa 'yan bindiga sun sace kwamishina a jihar Nasarawa. A gefe guda kuma shugaba Muhammadu Buhari ya taya Ruto murnar lashe zaɓen shugaban ƙasar Kenya. Har wa yau muna ɗauke da rahoton da ke cewa sojojin Najeriya sun kama wasu 'yan bindiga na ƙasashen ƙetare. Idan muka je ƙetare kuma, tashar makamashin nukiliyar Ukraine na fuskantar barazana. Da ƙarshe kuma muna da rahoton wasanni da ke cewa FA ta aikewa Conte da Tuchel takardar tuhuma kan rikicinsu a filin wasa. To kanin labaran namu kenan, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Hadiza Ahmad Hassan. Rundunar 'yan sanda a jihar Nasarawa ta tabbatar da sace kwamishinan yaɗa labarai da al'adu na jihar Yakubu Lawan. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar DSP Rahman Nansel ya tabbatar da hakan a cikin wata sanarwa da aka raba manema labarai a ranar Talata a garin Lafiya, babban birnin jihar. A cewar jami'in hulɗa da jama'ar, da misalin ƙarfe 8:45 na daren Litinin, 'yan sandan da ke sintiri suka rinka jin harbe-harben bindiga a ƙaramar hukumar Nasarawa Eggon, daga nan suka je wajen. Ya ce ko da suka je wajen sai suka tarar har wasu 'yan bindiga da ba san ko su waye ba sun farwa gidan kwamishinan yaɗa labarai na jihar tare da yin awon gaba da shi ta ƙarfin tsiya. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan ya ce tuni aka baza jami'an 'yan sanda domin ceto kwamishinan. To har wa yau a ɓangaren tsaron, hedkwatar tsaron Najeriya ta ce dakarunta na Operation Hadarin Daji da ke aikin kakkaɓe 'yan ta'adda a yankin arewa maso yammacin Najeriya sun cafke wasu 'yan ta'addan ƙasashen waje da ke haɗa kai da na Najeriya wajen tafka aika-aika. Daraktan cibiyar tattara bayanai a hedkwatar tsaron kan arangamar da dakarun ke yi, Manjo Janar Bernard Onyeuko, ya ce an cafke 'yan bindigan ne a dajin da ke cikin yankin ƙaramar hukumar Jibiya a jihar Katsina. Janar Onyeuko, wanda ya ƙi yin bayanin ko daga wace ƙasa 'yan bindigar suka fito, ya ce sanin ko daga ina mutanen suka fito ba shine mai muhimmanci ba, amma irin gagarumin ƙoƙarin da dakarun ƙasar suka yi na gano da cafke 'yan bindigar shine abin lura. To bayan bayyana sakamakon zaɓen shugaban ƙasa da aka gudanar a ƙasar Kenya, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya taya William Ruto murnar lashe zaɓe. Cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun kakakin Femi Adesina, shugaba Buhari ya yaba wa al'ummar Kenya bisa yadda aka gudanar da zaɓen cikin kwanciyar hankali da lumana, wanda ya sake nuna cewa tsarin dimokuraɗiyya, ɗabi'u da ƙa'idoji sun kasance hanya mafi kyau da jama'a za su zaɓi shugabanninsu da kuma ɗora su a kansu. Shugaba Buhari ya ce Najeriya na mutunta ƙasar Kenya a matsayin babbar abokiyar ƙawance wajen yaƙi da ta'addanci da tsatstsauran ra'ayi, wanda dogon tarihi na abotar tattalin arziki da cinikayya da haɗin gwiwa mai inganci da ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa kamar Ƙungiyar Tarayyar Afirka da Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma ƙungiyar ƙasashe masu tasowa. Tun farko dai shugaban hukumar zaɓe na ƙasar Kenya ya bayyana mataimakin shugaban ƙasar William Ruto a matsayin wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasa mai tsauri, amma wasu jami'an zaɓe huɗu sun yi watsi da sakamakon, lamarin da ya haifar da shakku da ruɗani kan sakamakon. To fitaccen malamin addinin Islama Sheikh Yusuf Tijjani Guruntum ya yi kira ga al'umma akan su ƙara ganin darajar marayu da kuma tallafa musu saboda su samu lada sannan a samu nagartacciyar al'umma. Sheikh Guruntum, wanda daraktan Albayan Islamic School Dr. Muhammad Nazif Yunus ya wakilta a ranar Lahadi, ya yi rufe taron musabakar Alƙur'ani mai girma tsakanin marayu na ƙasa karo na farko a makarantar Albayan da ke Dogon Dutse a cikin garin Jos. Ya ja hankalin jama'a akan su kiyayi cin hakkin maraya tare da yaba wa ƙungiyoyin tallafawa marayu irin su ITAM, inda ya buƙaci marayu su zamto masu kyakkyawan buri da kuma yunƙurin cimma wannan buri.
A nashi ɓangaren, shugaban gidauniyar, Injiniya Muhammad Shu'aibu Tukur, ya ƙarfafa marayu tare da bayani kan ƙoƙarin da gidauniyar ke yi tare da godiya.
Shi maraya, idan aka ce mutum ya rasa uba, to sai ya ga kamar ya rasa komai. Amma Allah yana cewa bismillahir rahmanir rahim, ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Saurara, da ambaton Allah zukatu suke natsuwa. To kaga idan ya samu natsuwa a matsayinsa na maraya, sai ga maraicin nan babu. Kuma me zai haddace ya samu wannan natsuwan? Shine Alqur'ani. Shi yasa muka kawo shi a matsayin gasan karatun Alqur'ani na marayu zalla, farko kenan a ƙasa. To muna da scholarship na madrasa sun kai 600. Gefen halka kuma muna da ɗalibai sun kai 250. Ta gefen boko sun kai 220. An kashe kuɗaɗe sosai.
Sakataren tsare-tsaren gasar Alƙur'ani na gidauniyar, Adam Hamza Ibrahim, da babban sakataren gidauniyar na ƙasa, Jamil Ibrahim Hassan, sun yi bayani game da musabakar da sauran ayyukan da gidauniyar ke yi, haɗa da kiran jama'a da su ba da nasu gudunmawar.
Ɗalibai guda 60 ne suka yi wannan musabaka, wanda kowace jiha tana da ɗalibai ɓangaren maza a kowane category da kuma ɓangaren mata. Muna fatan wannan aiki da muka gabatar, Allah subhanahu wataala ya sanya mana a mizanin aikin na lada.
Wannan gidauniya banda ilmantar da marayu, tana wayansu shirye-shirye kamar tallafawa matan da mazajensu suka rasu, sannan akwai shiri na kulawa da lafiya, akwai shirin ƙoƙarin canja ɗabi'a na matasa, sai kuma shiri na community project. Ya kamata ya zamanto cewar al'umma sun taimaka ta kowace irin yanayi da suka ga za su iya.
Zakaran gasar a ɓangaren maza da mata, Mubashir Muhammad Dahir daga birnin Abuja da kuma Khadija Dahir Musa daga jihar Filato, waɗanda mai girma Alhaji Umar Adam Katukan Bauchi da Gwani Muhammad Adam Alƙadi OON suka yi wa naɗi, waɗanda suka sami kyaututtukan talabijin, shaddodi, atamfofi da sauransu, sun gode wa Allah Subhanahu wata'ala saboda nasara tare da yi wa gidauniyar Aitam fatan alkhairi. Wakilinmu na tashar Unity, Jamilu Abdullahi Mazado, wanda ya rawaito cewa duk 'yan takarar haɗa da alƙalan gasar sun samu kuɗaɗe, shaddodi da atamfofi da sauransu. Ya ce fitattun mutanen da suka halarci taron, waɗanda suka haɗa da Gwani Muhammad Alƙadi, mai girma Katukan Bauchi, wakilin shugaban NAFDAC Brigadier Janar Muhammad Buba Marwa mai ritaya, da na shugaban kamfanin Ibzar Alhaji Ibrahim Abdullahi Ibzar, Honorable Abdulkadir Hassan SLA da sauransu, sun yaba wa Aitam saboda shirya gasar, inda suka buƙaci iyaye da su dage gurin ɗaukan alhakin da ke kansu na tarbiyya, sannan su kyautatawa marayu. To kakakin ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC Festus Keyamo ya ce ƙungiyar malaman jami'o'i a Najeriya, wato ASUU, na yajin aiki ne saboda yarjejeniyar da ta ƙulla da jam'iyyar adawa ta PDP lokacin tana mulkin ƙasar. Keyamo ya bayyana hakan ne a tattaunawarsa da wata kafar talabijin ranar Litinin. A cewarsa, daga shekarar 1999 zuwa 2015, lokacin da PDP ke mulki kafin ta miƙa wa APC, ASUU ta shiga yajin aiki sau 12 na kimanin tsawon kwanaki 900. Ya ƙara da cewa PDP ta rattaba hannu akan yarjejeniyar cewa za su cika wa ASUU alƙawari. To a labaran ƙetare kuma, shugaba Volodymyr Zelensky na ƙasar Ukraine ya gargaɗi ƙasashen duniya da su yi hattara su kare afkuwar hatsari a tashar makamashin nukiliya ta Zaporizhia. A cikin wani saƙon bidiyo da ya bayyana, Zelensky ya ce idan har duniya ba ta nuna ƙarfi da azama ba tun da sauran wuri don kare tashar nukiliyar ba, za a iya fuskantar wani babban bala'i na sulalewar tururin iskar gas mai guba. A cewar shi, idan har ƙasar 'yan ta'adda ta yi gaban kanta ta yi watsi da buƙatun ƙasashen duniya a cikin irin wannan batu mai mahimmanci, to kam akwai buƙatar ɗaukan matakin gaggawa, saboda duk wani abin da ya faru a tashar makamashin nukiliyar na iya shafar ƙasashen Turai. Idan za a iya tunawa dai, Rasha ta ƙwace tashar makamashin nukiliyar Zaporizhia bayan ta mamaye ƙasar Ukraine a cikin watan Maris da ya gabata. Tsawon makonni ɓangarorin da ke gaba da juna suna zargin juna da kai hari kan tashar makamashin nukiliya mafi girma a nahiyar Turai. To a ɓangaren labarin wasanni kuwa, hukumar ƙwallon ƙafar Ingila ta rubuta takardar tuhuma ga Thomas Tuchel da Antonio Conte, wato masu horas da ƙungiyoyin Chelsea da Tottenham, biyo bayan rikicin da suka yi da ya kai ga kusan baiwa hammata iska a tsakani.
Rikicin masu horaswan ya auku ne a yayin wasan da aka tashi da ci 2-2 tsakanin Tottenham da Chelsea a ranar Lahadin da ta gabata, inda hatta a bayan kammala wasan sai da aka sake cacar baka tsakanin manajojin, abin da ya sanya alƙalin wasa baiwa kowannen su jan kati. A halin yanzu hukumar ƙwallon ƙafar Ingila wato FA ta baiwa Tuchel da Conte nan da zuwa ranar Alhamis 18 ga watan Agusta don amsa tuhumar da take musu na aikata abin kunyan neman dambacewa da juna a gaban 'yan ƙwallo. Daga cikin tuhume-tuhumen da hukumar FA ta gabatar dai akwai kalaman da Tuchel ya yi bayan wasan game da alƙalin wasa Anthony Taylor, inda Bajamushan ya ba da shawarar kada a sake baiwa Taylor damar alƙalancin wasannin Chelsea nan gaba. A fannin haɗa-haɗen 'yan wasa kuwa, Manchester United na duba yiwuwar raba Jamie Vardy da ƙungiyarsa ta Leicester, sai dai ƙungiyar wadda masoyanta ke kira Foxes ba ta son rabuwa da ɗan wasan gaban mai shekaru 35. Kazalika akwai wani rahoton da ke cewa United za ta buƙaci Pierre-Emerick Aubameyang, ɗan wasan gaba ɗan ƙasar Gabon mai shekaru 33 daga Barcelona. An rahoto cewa kocin United Erik ten Hag na iya ƙyale Cristiano Ronaldo mai shekaru 37 ya bar ƙungiyar idan har yana so. To kuma duka-duka da rahoton wasanni muka kawo ƙarshen labaran namu na yau. Amma kafin mu sallama da ku, kada ku manta za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu da kafafen sada zumunta da suka haɗa da Facebook, Instagram, YouTube da sauransu. Duka at Unity FM TV. To a madadin kowa da kowa, musamman Bashir Musa da ya tace labaran, sai ni Hadiza Ahmad Hassan da na karanto nake fatan za ku ci gaba da jin daɗin ku da tashar haɗin kan al'umma. Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.